Ai ko sai na Umar yana ji ko shakka bai ba, sai ya rubuta cewa a je a karɓi jizya, saboda Abdurrahman dan Auf ya ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu ya taɓa karɓar jizya a wajen maguzawa masu bautar wuta, Majus wa Hajar. Manzon Allah sallallahu ya karɓi jizya a wajen su. Wannan ma ya fito mana da falala da darajar Sayyidina Abdurrahman dan Umar dan Auf, Allah ya kare da. A shekara ta 24, shekarar da Umar ya rasu. To kusan Sayyidina Umar ya yi hajji a shekarar. To kusan waye amirul hajji a wannan shekarar? Abdurrahman dan Auf. Shi Sayyidina Umar ya naɗa a matsayin amirul hajji. Ya tafi ya je ya hajji da mutane. Kuma a wannan lokacin shi ma sai na Umar ɗin da shi aka yi hajji da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ce lallai ya ba su izini cewa su tafi su je su yi hajji. Ya haɗa su da Abdurrahman da Usman Ibn Affan, aka tanadar musu raƙuma, aka yi musu ɗakuna a cikin raƙuma da ake kira daruruka al-hawarij. Sai zanto idan ana tafiya, Usmanu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi yake shiga gaba, baya taɓa yadda wani ya rabo inda tawagar mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam take. Shi kuma Abdurrahman dan Auf yana baya, yana kan taguwarsa, da aka baya duk wanda ya matso wajen yana kai masa kura, ya ce matsa, matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su suka yi wa matan Annabi sama aikin agaji. Idan tafiya ta yi tafiya, to idan suka samu ɗan wata 'yar unguwa da take tsakanin duwatsu da ake kira lalloki, aka samu lalloki, sai su ɗan wasu 'yan wuraren da za a iya zama tsakanin duwatsu, to sai su ratse hanya, sai su sauke mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, su huta, ku yi baccin rana, sai su sa su yi baccin kailula. Idan sun yi bacci sun huta, su kuma za su yi gadin su. Ba za su taɓa, sai su za su bar mata Annabi sallama a wannan lallokin, su kuma sai su fita su je su tsaya a bakin mashigar lallokin, wancan ya tsaya a can, wancan ya tsaya a can. Da sun ga wani ya taho zai uzuri a wajen, ce maza, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna jajircewar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin su da Abdurrahman dan Auf, da irin yadda suka ci gaba da riƙe amanar da take tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma tsayawa tsayin daka wajen yin addini da gaske, saboda mata Annabi sama iyayensu ne, wa azwajuhum ummahatuhum. Dan haka suka yi wannan, Allah ya kare da. Daga cikin abubuwan da suka fito fili na Abdurrahman dan Auf a lokacin sai na Umar, Allah ya kare da a gare shi, shine rawar da ya taka a lokacin shura. Kun san mun karanta lokacin da aka soki Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, aka soke shi a ciki, aka fasa masa hannu. Da sai na Umar ya ji alamar mutuwa ta zo dab da shi. Tun da dama idan za ku tuna lokacin da ya yi wannan hajji, ai yana cikin hajji ne ji labari waɗansu suna cewa idan Umar ya mutu, ya rigawa na mutuwa, shi za mu ba wa shi za mu yi wa baya a halifanci. Har suna cewa inna bai'ata Abi Bakar kanat falta, ai sai na Abubakar kawai katsam ne, kamawa sai aka yi irin ba zata ne kawai aka yi masa halifanci, ma'ana ba a nakata zaɓin mutane ba, amma mu idan Umar ya rigawa na mutuwa shi za mu zaɓa. A cikin hajjin fa sai na Umar hankalin sai tashi, nan take ce a tara duk waɗanda suka zo Arfa. Sai da Ramar da Hau ya kira shi, ce da kake shiri? Ya ce ina so in ja kunnen mutane, na ji har mutane suna ƙoƙarin su saka baki a abin da ba hurumin su ba ne. Suna cewa wai kaza, wai Abubakar bai a saka zama falta, in na mutuwa da za su zaɓa. Abdurrahman na ya ce a'a, ba na baka shawara ta gaban jama'a ka yi magana a cikin taron jama'a.
Saboda mutanen da suka zo hajjin nan, a cikinsu akwai malamai, akwai jahilai, a cikinsu akwai ƙwararru gogaggun 'yan siyasa, akwai waɗanda kuma ba san siyasa, a cikinsu akwai mutane masu kyakkyawar nufi, akwai marasa kyakkyawar nufi. Wanda shine ma'anar zancensa. Idan kai magana, waɗansu za su ɗauki maganar ka su ba ta wata fassarar ta daban, kuma ba ka nan balle ga musu bayani. Za su koma garin su ce su faɗi maganar ka kuma su yi sharhi, wataƙila su ɗora mutane akan ra'ayinsu. Ka bari sai an dawo Madina, sai ka tara masu hankali, tunda ai a Madina ne za a naɗa khalifan, ba a wani wajen. Sai ka ɗauko masu ilimi, masana siyasa, nutsatsu, sai ka yi maganar da su, sai a fahimci maganar ka. In ma wani bai gane ba ko ya zaci wani abu, kana nan wajen sai ka gyara masa. Kun ga ai haka aka yi ko? Da haka sai na Umar dama a ransa ba shi da ra'ayin cewa ya ce wane ya gaje ni. Ya dai yi buri da a ce Abu Ubaida bai mutu ba, to da zai naɗa Abu Ubaida. In Allah ya tambaye shi sai ce na bar muku amintaccen wannan al'umma. Haka ya yi burin da Mu'azu ya kai. To amma daga cikin hikimar Allah sai ya ɗauke waɗannan, domin ba su ne afdalun nasi ba bayan Umar. Afdalun nasi ba da Umar ala rajih shine Usman. Wa yalihi Ali ala sahih. Dan haka sai bai yi ba. Bayan za a iya ɗaukar fa'ida a cikin waccan kissar ta cewa malami idan yana magana aka sa masa abin magana, balle an kafa waɗannan kyamarorin na fitina, to malami sai ji tsoron Allah, saboda ko da ba a kafa irin waɗannan kyamarorin ba da suka zama jarabawa, iya amsa kuwa kawai tana ɗaukar maganar tasa ta kai wa mutanen da baya ganin su, su ma ba sa ganin sa. Wataƙila sanda yake faɗa wata magana sai da ya kwalla ma wani sai ce ai kyalkyalewa baya da dariya, kuma bai gani ba. Haka zalika yanzu kana yi, balle shi sa da su wannan kyamarorin da waye sun zame mana jarabawa. Yanzu ba muna yi, duniya tana yi. Gashi yanzu haka ana gani a Facebook, kuma ana a Facebook kuma yanzu ga su guda biyu, kuma wataƙila akwai wanda suke da suke tura kai, wasu suna shiyar ana tsaka da yi. Gashi a TikTok nan a gabana ana yi, duniya tana ji. Kuma kana faɗan maganar da sai Allah ya tsaye da kai ran alkiyama ka ba da ba'asi. Wannan maganar da ka faɗa, in na ƙalto ta kai, tabbas akwai ta, tabbas wanda ka ce ya faɗa ya faɗa, karanta ta kai, ka yarda da ingancin abin da ka karanta, labari ne ka bayar da gaske ne, nusar da mutane kai tsakaninka da Allah haka kake, abin da ka faɗa shi kake nufi a ranka, ka yi nazari, ka duba, ka ga abin da ya dace, duk sai Allah ya tambaye ka. Kun ga da ne kaset ne ake danna, guda ɗaya ne za a ɗauka a buga. Idan ka gama, idan akwai wani abu da ka faɗa ba daidai ba, sai a gaya wa masu rikodin a ce a daidai ka za a gyara. Kafin a buga kaset ɗin sai a gyara, a cire abin da ba a so. In ma an ji cewa akwai ɓarna a ciki, sai a fasa yaɗa shi, tunda ba dole ba. Tunda mafi yawa ka iya cewa kaso 99.9 na malaman da suke karatun ba su suke amfana da ribar siyar da kasa-kasan ba. Yawanci masu sana'a ne, wasu su da sunan da'awa kuma suna yin da'awar domin yaɗa ilimi, wasu kuma da sunan sana'a ta halal kuma suna samun arziki. Kaga sai malamai su mai da hankali, su yi hattara. In dai abu ya wuce littafin da yake gabanka, abin da kake gani wanda ka gaya jama'a, abin da wane ya rubuta zan karanta, in kuskure ne dama ba kai za a, Allah ba zai kama ka ba, sai dai a kama wanda ya rubuta din. Sai ka kuɓuta, al'uhdatu ala man katab. Idan kuma ra'ayi ne da sharhi da fashin baki, kai kuma wannan kai Allah zai tsiran alƙiyama.
Balle kuma mutanen da saurare ka suna da yawa, kuma suna da bambance-bambance na aƙida, na fahimta. Kar ka ɗauka cewa dole sai kowa ya fahimce ka yadda kake so. Ina, ai lokacin da ka faɗi magana, to ka kaddara kamar ka mutu, baka da ƴancin da zaka ce dole kowa sai ya fassara ta a irin tsarin ka. Da haka ka tsaya ka faɗi magana wacce da take da ƙarancin harshen damu, ba sai an zo ana wallahi tallahi. Kar ka hura magana, ka girmama ta, ka tala ta, kuma alhali ƴar karama ce. Kar ka ɗauki ƙatuwar magana ka tace ta, ka tatse ta, ka matse ta, ka sace ta, ta zama irin tsiya. Sai dai akwai wata maslaha ta addini wacce haka addini yake so a yi. Amma in ba haka ba, sai na Umar da aka soke shi ya ji alamun mutuwa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai tunanin cewa to abin da ya kamata a samu waɗanda suka fi kowa hankali da nutsuwa, a naɗa su kwamiti na tattaunawa da tantancewa. Shi zai zaɓe su, don Allah ya tambaye shi yana da amsar da zai ba Ubangiji, ya zaɓi waɗanda a iya saninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yarda da su fiye da kowa. Da haka sai ɗan Usman da Aliyu da Abdurrahman da Sa'adu da Zubair da Talha, su shida. Akwai Sa'id ibn Zaid, amma Sa'id ibn Zaid dan baffansa ne, Zaidu ibn Nufayl al-Adawi, Al-Khattab ibn Nufayl al-Adawi. To kaga Zaidu Abu Usama, abin nan, Sa'id ibn Zaid, to sai bai ɗauke shi ba, ya ce a gidanmu ya isa haka, dan ka aje a ce bari a yi masa kara, kawai ya ci gaba da mulkin tun da ɗan uwansa ne ya sauka ya ƙara. Sai ce a to sai ya naɗa waɗannan a matsayin shura, kuma ya ɗauko musu Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara da a gare shi, saboda ya san shi da tsantseni da taka tsantsan da bin sunna, amma ya ce shi bai yadda a zaɓe shi ba, kuma shi ma ba zaɓe zai ba, tsayawa zai a gefe, tunda shi jinin Umar ne, in yi abu kamar Umar ne. Idan uku suka yi nan, uku suka yi nan, aka rasa yadda za a rinjaye shi, ya yi ɓangare ɗaya, tunda ba ɗan gidansa a ciki. To wannan shine abin da sai na Umar ya, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To lokacin da aka zauna za a fara tattaunawa, to nan take sai Abdurrahman, a sai Talha da Zubair da Sa'ad duk suka yi tanazuri. Ɗaya ce ni ƙuri'ata na bawa Usman, ɗaya ce ni kuma na bawa Aliyu, ɗaya kuma ce na bawa Abdurrahman. Aka ce to Allah ya saka muku da alkhairi, yanzu kun rage mana tafiya. A lokacin ba shugaba a cikinsu. To sai aka ce to yanzu saura mutum uku, wa za a ɗauka a cikin uku? To a nan ne sai Abdurrahman dan Auf, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa fa in radiya salasatu rajulan min, sai ke cewa to idan da ba za ku damu ba, idan da ba za ku damu ba, da ni zan haƙura in janye, amma sai ku bar ni in jagoranci tsarin, in yi hukunci tsakanin. To shi kenan sai suka amince, suka ce sun yarda, Allah ya ƙara yarda. To wannan ya faru ne bayan an binne Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Suka haɗu a ɗakin Nana Aisha, kusa da inda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi da Abubakar da Umar yake. Wasu kuma suka ce a'a, sun je gidan wata dattijuwa ne da ake kiranta Fatima bint Qais al-Fihriya, yar uwar Abdulhaq ibn Qais. Da suka haɗu, shine Abdurrahman ibn Auf ya ba da shawara, ya ce ij'alu amrakum ila thalathatin minkum, da za ku rabu uku su haƙura su uku uku, Sai Zubairu ya ce, to ni na bawa Ali kasona. Sai Talha ya ce, ni kuma na bawa Usmanu kasona. Shi kuma Sa'ad ya ce, to ni kuma na bawa Abdurrahman bin Auf kasona. Nan take sai zanto sun zama saura su uku. Suna cikin su uku shine sai Abdurrahman ya ce, ayyukuma tabarra'a min hadha al-amr fa naj'aluhu ilayhi. Wane ne a cikin ku bai damu da wannan jagorancin ba? In ya so ya koma gefe, ko kuma mu zuba masa ido ya zaɓi ɗaya daga cikin biyu a cikin mu. Waye zai yaka a cikin ku? To a lokacin sai suka yi shiru, ba wanda ya ce komai a cikin waɗannan sahabbai manya guda biyu. To a lokacin Abdurrahman dan Auf sai ya ce, afataj'alunahu ilayya wallahi alayya ko wallahu alayya alla la alu an ufaddilakuma ko an afdalikuma. To in kun yadda ni zan karɓi ragamar abu, ni ba zan zama shugaba ba, amma ni zan jagoranci fitar da shugaba a cikin ku, kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa wajen bayyana wanda ya fi cancanta a cikin ku da shugabanci a yanzu ba. To sai suka ce sun yarda. To a lokacin ne Abdurrahman dan Auf ya nuna jarumtar da ba a taɓa ganin irin ta ba. Ya roƙi Allah, ya gana da Ubangiji, sai da ya fara komawa zuwa ga Allah dan Allah madaukakin sarki ya bashi dama da ikon yin abin da zai zama maslaha addini ne kawai. To daga nan kuma bai dakata a Sayyidina Uthman ko Sayyidina Ali ba, sai ya fara neman shawarar musulmai. To a lokacin hanyoyin da ya bi za su baka mamaki. Duk wani babba da ka sani sai da Abdurrahman ɗan Auf ya je mitin da shi a cikin sirri akan ya faɗi ra'ayinsa a ganinsa tsakanin Usmanu da Aliwa ya kamata a zaɓa. To mafiya yawancinsu suna duba maslaha su ce Usman, wasu kuma kaɗan daga cikinsu suna cewa Ali. Bai ɗau shawarar waɗannan manyan ba har sai da ya tafi wajen ƙananan waɗanda ba su kai wancan shekaru ba. Su ma haka. Kai ƙarshe ko labari yake ji na wata mace wacce Allah ya ba ta addini da kuma shahara da dacewa a ra'ayi da ilimi, to yakan nemi izini ya je min wara'i hijab ya mata tambaya. Kai har sai da ta kai bai tsaya a nan ba ma, yana bin layi layi, in ya ga yara suna wasa, in ya faki ido ba mutane sai tsaya sai ce, a ganin kuwa kai yaro zo, a ganin ka Usman za ya kamata tunda in Umar, tunda yanzu ba Umar ko Aliyu. Yana tara bayanai a wajensu. Kai sai ya tafi ma ya lulluɓe fuskarsa, ya yi shiga ta rawani da ba a ganin irinsa, ba za a gane shi ba, ya yi sa ma wani, ya je ya tara hanya ko ya yi tafiya, sai ya je ya tarar da matafiya suna hanyar balaguro, sai ya tsaye da su, sai ya ce da Allah yana so ya tambaye su, sun san halin da ake ciki? Su ce eh. Ce to yanzu a ƙasa akwai Usmanu, akwai Aliyu, me suke gani kuwa? Mafi yawancin su suna rashin Usman. Sannan ya zo ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ya kaskantar da kansa a gurin Allah. Sannan ya tafi ya samu Usman cikin dare, ba wanda ya ga shigar sauran Usman. Ya ce, na san kusancin ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin ƙoƙarin da kai da kaza da kaza da ina so ka mun alƙawari, idan dai na nuna ka na ce kai za ka yi, za ka riƙe wannan abun bisa amana. Da me za ka yi hukunci? Ce zan yi hukunci da littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai in duba fassarar su a cikin rayuwar Abubakar da Umar. Tunda Abubakar da Umar duk sun yi aiki da sunnar manzo Allah sallallahu da Qur'ani, to yadda suka yi fassarar Qur'ani da sunna ke. Yace to kuma na san ina haɗa ka da Allah ka gaya min, Idan kuma na ba wa ɗan uwanka Aliyu ba, ya ce zan yadda in masa ɗa'a, masa biyayya. Wallahi haka nake zaton ka, na san girman ka ne. Ya koma ya shiga basada, ya je samu Sayyidina Aliyu, shi ma ya masa irin wani. Ce idan na naɗa ka, na tabbatar da za ka iya. Me alƙawarin da za ka min? Ya faɗa masa. Ce to idan kuma na ɗora ɗan uwanka a kan ka ba, me alƙawarin da za ka yi? Ce zan yi shi. To ranar a bayan sallah ta ranar da bayan da sallah ranar ƙarshe ta watan Zulhijja a shekara ta 23 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Abdurrahman ya sanar a zo a taru gaba ɗaya. Sai da aka zo aka taru, to sana Abdurrahman dan Auf, Allah ya kare da a gare shi, ya yi rawani, ya rataye takobin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi. To a lokacin ya yi hutuba, ya yi godiya ga Allah, ya yi ba Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi ba Abubakar da Umar da ƙoƙarin da suka yi. Sannan ya yi jawabi, sannan ya bayyana cewa Sayyidina Usman ne khalifa. A lokacin da aka bayyana Sayyidina Usman ma yana cikin taro yana baya, sai da ya tsallako ya taso, sai zama Sayyidina Ali ne ya fara masa baya a bayan Abdurrahman dan Auf. Allah ya kare da wannan mun karanta a tarihin Usman da tarihin Aliyu, Allah ya kare da a gare shi. A lokacin abin da ya ce, amma ba'du ya Aliyu, inni qad nazartu fi amri an-nas falam arahum ya'diluna bi Usman. Yace na bibi lamarin mafi yawan mutane, na ga galibin su ba sa ƙetare Usman. Fala taj'alanna ala nafsika sabila, ina ba da shawara kar ka ji komai a zuciyarka. Sannan ya fuskanci Usman yake cewa ubari'uka ala sunnati rasulillah, ala sunnatillah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam wal khalifain min ba'di. Na yi maka mubaya akan kai aiki da sunna ta Allah, abin da ya zo a littafinsa, da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo a cikin rayuwarsa, da kuma yadda halifofi guda biyu, Abubakar da Umar, suka gudanar da halifancinsu. Ya masa mubaya'a. Nan take muhajiruna da ansaru da manya-manyan kwamandojin yaƙi da sauran musulmai suka zo suka yi masa mubaya'a. Imam Zahabi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa kamar yadda yake a cikin Siyar A'lamin Nubala juz'i na 1, yake taliki a bisa wannan ƙoƙarin da Abdurrahman dan Auf, yake cewa wa min afdali manaqib Abdurrahman ibn Auf azaluhu ko azluhu nafsahu min al-amri waqt ash-shura. Yace aka ce a lissafa irin manya-manyan darajojin Abdurrahman dan Auf, to ɗaya daga cikin manyan darajojin shine ranar da aka fito ranar shura da ya cire kansa ya ce shi baya buƙatar a zaɓe shi. Wannan ba ƙaramin mutum ne zai iya gashi za a iya zaɓen ta zai ce ya haƙura. Domin da za a buga a ce to a duba waye manzo Allah sallallahu alaihi ya taɓa sallah a bayan, za a ce mutum ɗaya ne, shi ne, shi ma yana tasa falalar. Kuma a lokacin yana da tarin dukiyar da ta fita Usman da Aliyu, Allah ya ƙara da a gare su. Amma ya san gaba suke da shi a imani, gaba suke da shi a gudunmawa a musulunci, da aka yi cire kansa. To Imam Zahabi ya faɗi wannan. Waqtiya ruhul ummati man ashara bihi ahlul hal wal aqd. Kuma ya yadda ya zaɓa wa mutane al'umma wanda masu faɗa a ji suka zaɓa. A nan ahlul halli wal aqd wani mustala ne, wata magana ce, wata kalma ce da aka santa a siyasa ta addinin musulunci. Dole ne a cikin al'umma, in dai ana so al'ummar ta ci gaba, a samu masu faɗa a ji. Wai da wannan masu faɗa a jin sukan haɗa nau'o'in mutane da yawa.
Amma akwai sifofin da suke haɗa su. Na ɗaya, dole ne ya zama ana musu kyakkyawan zato, suna da tsoron Allah. Sannan na biyu, ko da ba su da shekaru da ya zama suna da dattako. Na uku kuma ya zama suna da kima da daraja a idon mutane. Na huɗu kuma ya zama suna da hangen nesa da kaifin hankali da tunani. Wannan dole ne a cikin waɗannan al'ummar a samu, a cikin al'umma a samu masu faɗa a ji, kuma ya zama sun haɗu akan waɗannan sifofin. Kuma ba laifi wajen zaɓo su da tattaro su a yi la'akari da waɗansu abubuwa na maslaha. Amma galibi waɗanda aka fi tasawa a gaba su ne dattawa masu shekaru da waɗanda suka yi gogayya da gwagwarmaya a rayuwa, da waɗanda Allah ya ba su tarin ilimi, da wanda Allah ya ba su tarin dukiya. Waɗannan galibi su aka fi zaɓa in sun haɗu a waɗancan sifofin. Amma abin da zai baka takaici da damuwa shine kaga al'umma ta kai al'umma, amma ba ta da masu faɗa a ji. Ya zama ba mai iya kwaɓar shugaba, shugaba baya jin tsoron kowa, zai saka takalmi ya take kowa. Idan shugaba ma ya fito yana ƙaho yana fitar haka, ni zan take kowa, ba wanda gabana. Wallahi al'umma ta zama haka, to ai mata kabbara ta jana'iza in ta mutu ta gama. Wannan ahlul hal wal aqd din a same su a cikin dattawa masu shekaru waɗanda suka ga jiya suka ga yau, waɗanda kwakwalwarsu ba ta samu taɓuwa ba, wanda jiyarsu kuma ta yi kyau, ba dattawa lalatattu ba. Menene ake cewa ne? Akwai wata kalma da Bahaushe yake yi ta zagi. Eh? A ba da sai kaya ba, yana cewa wai tsofaffin menene? Yawwa. Duk da dai an gauraya kalmar da wata siyasa ta daban, amma dai me tsofaffin Wukari? Wala ba mu tarihin su mana. Tsofaffin Wukari ake cewa ko? To me tarihin su ne? Akwai wanda ya san tarihin su? Eh? Na?
Tarihin su ne.
Eh.
Dattijai ne ga su nan masu shekaru.
Na.
Amma suna kan kokon giya.
A Wukari? Ita Wukari ta can Gongola. Eh. A jihar Taraba.
Tsofaffi ne, amma kuma suna kan kokon giya, suna shan giya.
Gashi an gan su suna tsofaffi ne, amma ga su kuma kan kokon giya. Ina jin wasu tsofaffi ne aka taɓa yin su a Wukari, kuma ko a wani gari ana samu, ko wani gari Wukari a irin wannan kafin. To kila a can abin ya faru ne, kamar da a ce faɗan gwaggo a Kofa, gobarar titi a Jos. Ire-iren wannan ko? To shi ne ake cewa tsofaffin Wukari. To ba tsofaffin Wukari ba, a'a, tsofaffi ne waɗanda gwagwarmayar su a da akan gaskiya ne da tsayawa akan daidai da nagarta. Irin wannan tsofaffin Allah ya sa suna da irin ƙwaƙwalwa wacce take ba su rikice da shekaru ba su kai sun zama sun rikice ba. Wallahi in kuka same su ku alkinta su, ku riƙe su, sai a ajiye su gefe guda. A cikinsu a haɗa da waɗanda suka yi gogayya da mukamai iri daban-daban, ya riƙe mukamin kaza kuma an ga nagartarsa, ya riƙe mukamin kaza tun kafin a fara sata kuɗi, ya har aka zo lokacin ana sata kuɗi, ya je mukamin lafiya, ya tafi bai ci dukiyar al'umma ba, wanda kuma a maganganunsa da ayyukansa al'umma ne a gabansa. To ko da bai kai, akwai wanda suka fi shekaru, sai a ɗauko shi a haɗa shi da waɗannan masu shekaru. Wanda Allah ya ba su hangen nesa da sanin addini, qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin duk ƙwarewa waɗancan, to kuma ba a yi magana shin sun ko da su ƙware a addini ba, sai a haɗa su da ƙwararru a addini. Kuma zai yi ma a cikin masu addinin ma a samu waɗanda su ma suka ga jiya suka ga yau, amma ba ƙa'ida ce ta dole ba, domin Sayyidina Umar yana haɗa Abdullahi ɗan Abbas yana ƙarami tare da dattawan da suka je yaƙin Badar, wanda sanda Aka yaƙi Badar, Abdullahi dan Abbas yana ɗan ƙaramin yaro, amma haka zai zo a haɗa shi da waɗanda sun yi jika da shi. Kuma da aka tambayi sai na Umar ya faɗi iliminsa, kuma haka ne. Saboda haka sai a ɗauko masu addini sai a haɗa su da su. Kila kuma sai a ɗauko wasu masana tsaro sai a haɗa su da su. Idan kuma abin ya shafi wani abu daban, to sai a kalli masu irin wancan sifofin guda huɗu: masu tsoron Allah, masu hangen nesa, masu da kaifin hankali, masu dattako. Hangen nesa, tsoron Allah, kaifin hankali, dattako. Sai a duba sun harka ta tsaro ce, to akwai wanda suka yi ritaya, tsofaffin jami'an tsaro, akwai tsofaffi masana masu fashin baki akan al'amura na tsaro. Wataƙila akwai waɗanda gwagwarmayar rayuwa ta sa wani abu na tsaro ya ritsa da su a wasu wurare, sai zama su ne masu faɗa a ji a wannan wajen. Yanzu abin da muka rasa ke musamman a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, musamman a Kano. Kano ba ita ce alƙiblar siyasa a Afirka gaba ɗaya, ita ce alƙiblar addini a Afirka gaba ɗaya, ko an so. Misra suna da Al'azhar Sharif, mun yadda suna da Al'azhar Sharif, amma wallahi to malaman Azhar da ilimin da Allah ya ba su. Muna da malamai a Najeriya da a lokaci ɗaya suke iya tara dubban jama'ar da malaman Azhar ba za su tara. Muna magana a in ka ce a duniya kuma ƙololuwa ne ka je Makka da Madina. To a Makka da Madina ba kowane malami ne yake iya tara al'umma da kasa kunne ta saurare shi ba tun bayan rasuwar su bin Baz irin yadda mu muke da su a nan Kano. In fa ana maganar ruhin da'awa a Najeriya a kowane ɓangare ba Kano ne ba. Ko ba haka ba? Amma sai ga al'amura sun taso sun gagare mu, an rasa yadda za a yi al'amura. Siyasa ta zo ta shiga ɓangaren addini, ta shiga masarauta, ta shiga kasuwa da tattalin arziki, ta shiga ko'ina. Allah ya ji ɗan Alhaji Amin Ɗantata, Allah ya sa yana aljanna, Allah ya sa ya huta. Yana cikin mutanen da karansu ya kai tsaiko suka zama masu faɗa a ji, kuma suka sha takaicin kafin rasuwarsa, ya sha takaicin halin da al'umma ta shiga na rashin masu faɗa a ji. Domin su a lokacin su akwai masu faɗa a ji. Akwai mutanen da ko gwamna kai wallahi ko shugaban ƙasa yana shayin ne wani abu saboda akwai suwana da wani. Suwana da wani ba wai dan ba a yi musu ba, saboda za su ga ba a yi daidai ba. Masu kansu shugabannin suna cikin masu faɗa a jiki. To amma yanzu akwai shugabannin da sun gaba an tafi da bakwar jinin shugabancin kuma ba su iya sauraron masu faɗa a jiki. Yanzu in kuka duba ko shura da ake yi, mu Kano sun yi ƙoƙari sun yi shura, akwai kwamitin shura a Kano. Wasu jihohin ma ba sa iya yi. To sannan sai ka duba ga shin shurar tana da wannan capacity, yana cikin jurisdiction ɗinta ta faɗa a ji a komai. Akan samu wasu shugabannin, wasu ma ba a sani ba, tsakaninsu da Allah ne, sai kuma waɗanda suke gaya sukan kira wasu su ce, to amana wannan al'amari, in kuka hango wani abu wanda kuka tabbatar da cewa Allah zai tsaye da mu a gabansa ya ce ba mu daidai ba, to ya zama wajibi ku bi duk hanyar da ya kamata ku faɗakar da mu. Na san ana samu, na taɓa jin an samu. To amma inda gizo yake tsaka saƙa shi wani lokaci ko shi lamba ɗaya a kowane irin mataki ya yi yunƙurin haka, protocols na kujerar tasa da kuma waɗansu waɗanda idan aka yi haka za a kashe musu lamba ba su bari a yi. Ko kuma shi da kansa in ya ɗanɗana daɗin giyar mulki, wataƙila su kansu wa'yancan ɗin ma in za su yi yunƙurin su gan shi sai su kasa ganin sa. Wanda wannan rashin masu faɗa a shi ne yake kawo yake ƙara hura wutar fauda, kaga waɗanda bai kamata su yi magana akan hukumomi ba, akan al'amura na al'umma suna yin magana saboda ba su samu masu faɗa a jin da suke yi ba.
Amma akwai masu faɗa a ji a ko'ina. Allah ya ji kan Bin Baz, Allah ya gafarta masa. Wallahi lokacin da yake da rai, hukumar Saudiya tana shayin ta yi abu ya saba wa addini, saboda ta san akwai irin su Usaimin, akwai irin su Bin Baz. Ba wanda zai burge ka, su kuma in sun tashi magana da shugabannin, za ka ji yadda suke risinawa, suke kwantar da kai, su girmama su, su kimanta su, su ba su kima su ta shugabanni. Ko kuma a nan ɗan sila malami zai samu kaɗan da wani ɗan majalisa ko wani jami'in tsaro ko wani wanda ne ya kai ya kai, su ɗan yi wata magana ya ɗan haska masa wani abu, kuma ya zo mimbari ga ya fiye kujera shi allama. Jiya jiya nan ko shekaran jiya ran nan wani babban jami'i ya kira ni ya ce min kaza. To kai an gaya maka ko gaya mutane? In ba a yi wasa ba ya zo ya kwaɓa magana ya faɗi sunan wani mutumin da zai janyo damar da yake da ita ya fara daina samu. Ko ga za a taɓa rawo za a wuce wani samu. Eh, tabbas wani zai zo ya ce maka, to malam, a yanayin tsarinmu da aikinmu na mun hango kaza kaza, a faɗakar da mutane. A matsayinka na mai faɗa a ji masani, ba wai kawai da an gaya maka shi kenan ba. A farko dai a fara tabbatar maka da gaskiyar abu, domin 'yan siyasa suna iya yin, idan ya zai iya gaya maka wani abu da zai taɓa siyasar wani, kai kuma kai masa aiki, ko ba wanda suke aikin siyasa a kyauta ɗin ma. Ka zo kai ta condemning ɗin wani, lokacin da kai condemning ɗin sa can wani yana nan yana budget da kasafi akan suwa zai ɗauka ya ba su maƙudan kuɗi su yi masa wannan aiki, sai ya ji a cikin dare ɗaya kai masa shi cikin kwanciyar hankali ba tare da ya saka ko sisi ba. Shi kuma wanda aka yi condemning ɗin ana nan, shi ma kuma wani can in ya tashi shi ma sai ya masa aiki, sai ya condemning ɗin. Haka shi ke nan malamai sun tashi haka suke a yabi wancan, a soki wannan. Ya sa ga mutum yawan ya arrasikhuna fil ilm in suka tsaya akan irin wannan kujerar ba su cika yin korafi ba ma. Ballantana ma wai ka ce wani abu, kawai karatun suke. Sai ga kafin su gama karatun ma ana sauran minti kaza, suna ta jin haushin mai ɗauka, sai su ga kawai mai ɗaukar ne ya rage musu lokaci. Kawai ba su gama karatun ba, ba wai neman maudu'i suke yi ba, kawai karatun suke suna tafiya. An fahimta ko? To kun ga yadda suke yi. Ba wai haka za a zauna a ta maganganu, a ta maganganu batun ana yin masu kan gado har tafi kan marasa kan gado. Wannan shine abin da Abdurrahman dan Auf ya, Allah ya kare da gare shi. Imam Zahabi, Allah ya kansa da rahma, ya ce gashi kuma ya yi ƙoƙari ya tabbatar wa da al'umma abin da masu faɗa a su ne ahlul halli wal aqd, masu su ne ‘yan masu kwancewa da kullewa, masu faɗa a kenan suka faɗa. Fana haka fi zalika atamma nuhudin ala jam'il ummati ala Usman. Dan haka ya zabura zabura cikakkiya, mafi cikar zabura wajen haɗa al'umma akan su yi ra'ayin Sayyidina Usman, walau kana muhadiyan fiha li akhdhiha li nafsiha, da a ce yana da ra'ayi na ya naɗa kansa ko kuma ya yi hanyar da zai tabbatar da kansa halifancin. Aw lawallaha ibn ammihi wa aqrabi aljama'ati ilayhi Sa'ad ibn Abi Waqqas. Da ya yadda da ya bar kansa, ko kuma da sai ya bi yadda zai dan a naɗa ɗan gidan baffansa shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, amma ya haƙura da danginsa, ya haƙura da kansa, ya zaɓa abin da yake shine daidai kuma shine cancanta. Yasa ko da hukuma za ta yi shura, sai hukuma ta ji tsoron Allah, kar ta ce to shikenan, wani ma yana yin ma a sako shi, ai wani ma yana yin ma a sako shi, a ai matsalar shi ne in ba mu saka su wani ba ɗan ɓangare ka. Tabbas akwai pressure da shugaba yake fuskanta a wasu ɓangarori, amma wannan ƙarfin ikon da Allah ya bashi da arzikin al'umma da ke hannunsa da amanar kula da abubuwa da ke hannunsa, wallahi yana da ƙarfin da zai iya sarrafa siyasar a wasu abubuwa daban, a abubuwan da al'umma suke buƙatar su kuma ya bar su a yadda shari'a ta ce. Duk abin da ya zama yana da alaƙa da shari'a, to A yi ƙoƙari a kamanta cancanta. Maganar gidan ɓangare kaza, gidan ɓangare kaza, gidan ɓangare kaza, a watsar da shi, a yi abin da zai yarda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin saboda takaici, ko da za a kula da gidajen da ɓangarorin ma, za a iya a gidajen a ɗauko sabuwa zaɓaɓɓu, amma wani lokacin akwai masu karaɗi ko masu giggiwa ko masu iya yi, sai a fifita su saboda manufa ta siyasa, kuma a ƙyale waɗanda suka cancanta tare da cewa su ya fi dacewa. To lokacin sai na Usman, Allah ya ƙara da a gare shi, nan ma ya taka rawa ƙwarai da gaske, irin yadda ya taka rawa a lokacin sai na Umar, Allah ya ƙara da a gare shi. A shekara ta 24, shekarar da sai na hajjin farko da aka yi a bayan halifancin sai na Usman, shine ya amirul hajj, ya jagoranci mutane hajji. Kuma shi Abdurrahman dan Auf, wani abu da ba sani ba shi ne, shi ala tilas ake naɗa shi jagoranci, yana cikin mutanen da ba sa son jagoranci. Wata rana ɗan babbansa Sa'ad bin Abi Waqqas, a wannan lokacin da yake jagoranci, ya aika masa da wani ɗan saƙo a daidai lokacin yana amirul hajji, yana huɗuba ko a Arfa ko a wani waje. Ya tashi yana huɗuba, sai shi wannan ɗan saƙon ya ce, Sa'ad bin Abi Waqqas ne turo ni, ya ce in gaya maka, irfa ra'saka ila amrin nas, irfa ra'saka ila amrin nas. Sai yake cewa, ma'ana kamar yana so ya gwada masa cewa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, domin in ta kama shi ma ya samu jagoranci da zai zama shi ne khalifa a gaba bayan Usman. Amsar da ya tura wa Sa'ad bin Abi Waqqas shi ne ce, sakilat ka ummu, kai ko gyatu maka tayi wa. Wannan kalma ce da suke faɗa idan za su tsangwami mutum akan wata magana da ya faɗa ba daidai ba, ko kuma abin mamaki akan magana. Asalin ta zagi ne, amma daga baya sai ta koma ana iya yin amfani da ita saboda an saba da ita a baka, ta tashi daga zagi. Kamar kalmar shege a Kano, a ce ai ka wani shegen musu ne da shi, ko wani irin shegen ƙoƙari ne da shi. To ba dai zagi ba ne a irin wannan siyasa. To shi ma haka yake, sakilat ka ummuk, uwarka ta yi wabinka, innahu lan yali hadha al-amra ahadun ba'da Umar illa lamahu nas. Kai da kake cewa da roki halifanci, ba wani mutum da zai kuma zo yayi wannan halifancin bayan sai na Umar, wallahi sai an ce bai daidai ba. To kuma ashe dama akwai take-take da ake gani na sai na Usman kamar yana da ra'ayin ya bashi, ya rubuta masa wilayatul ahad akan cewa in ya mutu Abdurrahman bin Auf ya ci gaba. Wasu kamar sun fahimci haka. Fahimta ce fuska, ba ka da yancin da zaka ce wa me yasa wani zai fahimci abu kaza kaza. Wannan shine ra'ayin wasu mutane, suke ganin kamar Sayyidina Usman yana so yi wasiya akan cewa bayan ya yi wafati a zaɓa Abdurrahman bin Auf in ya riga Abdurrahman wafati. To wata rana sai rashin lafiya ta kama Sayyidina Usman, ya dinga haɓo yana zubar da jini ta hanci. To har sai da aka fara fidda rai kamar ajali ne ya zo. Kawai sai aka ci Sayyidina Usman ya aika an kirawo Humran, sakataransa, Maula Usman Ibn Affan, ya ce ka rubuta, in Allah ya karɓi rayuwata to na naɗa Abdurrahman ibn Auf ya jagoranci mutane. Humran sai ya rubuta. To da ya rubuta, ba a ce ka je ka gaya kowa ba. Aiko sai ya tashi da gudunsa yana tafiya ina Abdurrahman ibn Auf yake. Da aka ga masa inda Abdurrahman ibn Auf yake, irin wayar zai gudu ce albishirinka, amma ka gaya kowa. An sa ni na yi rubutu cewa in ta Allah ta kasance Usman ya rasu, kai ne jagora.
Yana gaya masa, da ya ce masa albishir ka, ya ce wa maza? Ya ce albushra. Ya ce wa maza, me ya faru? Sai ce inna Uthman qad kataba laka al'ahda min ba'di. Ka kula shi wannan take sai ya tashi ya shiga haramin Madina ke, ya tsaya a rauda tsakanin al-minbar wal maqam ko al-qabr wal minbar, tsakanin kabarin manzo sama da minbari cikin rauda. Ya ɗaga hannunsa yana addu'a ya ce Allahumma in kana min tawliyati Usman iyaya hadha al-amr, ya Ubangiji, in dai da gaske har da gaske ne Usman ya yi rubutu akan cewa in yi wafati in ci gaba, fa amitni qabla, Allah na roƙonka ka ɗauki rayuwa ta riga shi mutuwa. Don Allah fa ka ji irin ƙarfin zuciya ta waɗannan bayan Allah. Fa amitni qabla. To ai kuwa daga wannan lokacin shekara ɗaya ƙara ya mutu, sai Usman ya tashi shi kuma ya mutu. Kuma kusan waliyin Allah ne, Allah ya karɓi wannan addu'a tasa. Ya rasu a shekara ta 32. Kun ga wannan kuma abun an yi shi a shekara ta 31. Shi kuma Usman Ibn Affan, Allah ya ƙara yarda a gare shi, maza su ma ya rasu shekara ta 11, Abubakar ya rasu ta 13, Umar ya rasu ta 23. To bayan shekara 23 da fita, shi kuma Usman ya rasu, shi kuma Usman ya rasu 35. To sai zama tsiransu da Usman shekara 3. Wasu kuma sun ce a shekara ta 31 ya rasu. Wannan abin ya faru a shekara ta 30 ne ko kuma farkon shekara ta 31. A lokacin da ya rasu ya kai shekara 72. Wasu ma sun ce a ya rayu shekara 78, wasu kuma sun ce 75. Ya yi wasiya akan cewa a idan ya rasu a ware wasu maƙudan kuɗi, duk wanda aka san ya je Badar akwai sunansa a cikin wanda suka je Badar, a bashi dinare 400, 400 dinar, 400 dinar ba ƙaramin kuɗi ba ne ba, dinare 400 ai ka kuɗance a lokacin.
Na'am.
Haka ya ce dinare 400. A lokacin kuma kusan mutum 210 wani abu sun rasu cikin wanda suka je Badar. Ya yi kusan an ƙirga sauran kusan mutum 100 suna nan har zuwa shekara ta 31 da biyu. To wayanda dai aka ƙirga bayan rasuwarsa cikin wayanda suka je Badar sun kai mutum 100, amma kowannensu sai da ya samu dinari 400, wanda a cikinsu har da Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, tun da shi manzo Allah ne ya ce zauna ka yi jinyar ƴata Ruqayya matarka, zan sa a haɗa da kai duk abin da za a samu na lada in kuma an samu ganima. To da aka haɗa sai na Usman yana khalifa, tun da wasiya ce, shi ma aka ba shi dinari 400 ɗin nan. Sannan kuma ya ce kuma a ƙirga dawakai 1000 a fitar da su a cikin dukiyarsa, ka a sa su a gado, a kawo su a yi amfani da su wajen jihadi fi sabilillah. Kamar yana ce ya ce mota 1000 a zai su a ɗebi mota 1000 a fita da awa, a dinga da awa da su. Ka san dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, shi ya san muhimmancin abin hawa a wajen ɗaukar kalmar Allah.
Na'am.
Allah sarki masu kuɗin mu na yanzu. Ya ce kai malamin islamiyya za ku bari da mota? A ku ba shi ba, ku ba shi. An gafarta malam, irin wannan mota kake hawa? Haba malam, yanzu tun nan kuma shi yana hawa wacce ta ninninka ta wai, amma kai wajen mai za ka hau irin wannan motar da kake hawa. Allah ya sa mu dace. To aka ɗauki wannan dawakan guda 1000 fi sabilillahi, an binne shi a Baƙi. Sai na Usman ya masa sallah, wasu sun ce Zubair ibn al-Awwam.
Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da a gare shi, ya tsaya a gaban jana'izarsa, kamar da Imam Zahabi ya kawo a cikin siyar, yake cewa: "Udhiba anka ibn Auf", sai Allah ya maka da an tafiyar maka da damuwa, ya kai Abdurrahman dan Auf. Udhiba anka ibn Auf faqad adrakta safwaha wa sabaqta rankaha. Allah ya taimake ka, ka riski daɗin duniya a lokacin da tara kuɗi ba matsala a ciki, za ka tara kuɗinka ba mahasada, kuma kai ma ba ka tunanin wani abu, za ka rabar da ita fi sabilillah. Ka samu duniya a lokacin da ake samun ta, ka tara ta. Gashi kuma Allah ya taimake ka, an tseratar da kai damuwar da take cikin tara duniya. Ka riski lokacin fitina ba, domin shi bai riski maktal Usman. Muka sai na Ali shi ya riski maktal Usman. To a lokacin kamar sai na Ali ya san za a zo a shiga garari ne, dukiyar ta kawo ba daɗin ta za ka ji. Allah ya kare yadda a gare su. A lokacin Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da shi aka ɗauki makarar da za a kai Abdurrahman ibn Auf, to yana riƙe da wani ɓangare nata. Ana tafasa yake wa jabala, wayyo Allah, giggigun dutse ya mutu, za a je a binne shi, wa jabala, wa jabala, haka yake ta cewa. A rawaito cewa gab da zai mutu ya yi wani dogon suma shi Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara yadda a gare shi, kamar yadda a wannan Ismail ibn Muhammad al-Asbahani a cikin Siyar as-Salaf salih, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo a cikin juz'i na 1, shafi na 258, yake cewa: وروي أنه أغمي عليه قبل وفاته ثم أفاق فقال، يا فرفدو شي عبد الرحمن بن sai ce: إنه أتاني ملكان فظان غليظان. Yanzu ɗin nan sai aka gwada mun kamar a ruya, a mafarki, wasu mala'iku masu kauri da kaushin ɗabi'a, fusatattu. Faƙala lin tali nukhasimuka ila al-aziz al-amin. Tafi mu je mu kai ƙararka a wajen Allah, Allah ya mana shari'a da kai. Al-aziz mabuwayi, al-amin mai amintarwa. Yace sun tasa ni kenan, falaki ya kuma malaku, sai wani mala'ika ya zo tare mu. Faƙala sai ce: ila aina tazaba, ina kuke tafiya? Sai suka ce: nuhakimu ila al-aziz al-amin. Sai ce: khalli ya ƙyale shi, fa innahu mimman sabaqat lahu sa'adatu fi batni ummi. Ai wannan tuni wato farin ciki da sa'ada Allah ya rubuta masa su tun yana cikin cikin mahaifiyarsa, da haka kan kuma bata lokaci, ku sake shi, ku rabu shi. Wannan mimma yusta'anasu bihi, kuma alama ce ta in ya tabbata ya ga haka, alama ce ta husnul khatima, a nuna masa wani abu da zai kyautata wa Allah zato dab da rabuwarsa da duniya. Dama husnul khatima shine a cika wa mutum da abin da zai kyautata wa Allah zato, kuma in an gani za a kyautata masa zato. Su'ul khatima kuma shine a cika wa mutum da abin da zatansa zai ɓaci, kuma an gani ba za a yi masa zaton alkhairi. Kamar ya mutu da wasu kalmomi masu kyau, to alama ce ta husnul khatima. Ko wani aiki mai kyau, alama ce ta husnul khatima, kamar irin wannan. Allah ya ƙara yadda a gare shi. To kamar an nuna mun lokaci yayi, amma akwai ɗan abu kaɗan da ya rage a cikin darajojinsa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdurrahman dan Auf ya rawaita hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai 65, kamar yadda Baqi ibn Makhlad a cikin Musnad ɗinsa ya kawo. A cikin Bukhari da Muslim akwai hadisai guda biyu muttafaqun alaihi ma. Sannan Imam al-Bukhari ya rawaito hadisai guda biyar shi kadai. Sannan a cikin Musnad Imam Ahmad akwai hadisai 31 a cikin Musnad ɗinsa a Musnad Imam Ahmad. Sannan ya koyar da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da Anas da Jubair ibn Mut'im da Jabir ibn Abdullah da Amr ibn Haram da Al-Miswar ibn Makhrama da Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a. Duka waɗannan almajiransa ne a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Ibrahim da Kumayb da Abu Salamata da Amr da Mus'ab da Malik ibn Aus duka sun yi ruwayoyin hadisai a wajensa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin hadisin akwai inna Allah farada siyama ramadana wa Wa sanantu lakum qiyamahu, faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu. Abdurrahman dan Auf yana da daraja a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba za ta lissafu ba darajarsa da falalolinsa masu tarin yawa, wanda mun faɗi wasu daga ciki, wasu kuma saboda rashin lokaci za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kafin mu cika, za mu miƙa ta'aziyyar mu ga ɗaukacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya da kuma al'ummar musulmai na duk inda ke magana da Hausa, musamman kuma ƙasashenmu Najeriya da Nijar da Togo da Ghana da Benin da sauran da Kamaru da sauran inda ake magana da Hausa, musamman kuma Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya bisa wafatin ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai na da'awar musulunci tun kusan karnin da ya gabata, wanda ya ƙarar da kusan sama da rabin karni yana da'awa domin ɗaukaka kalmar Allah, Fadilatu Sheikh Abu Mujahid Habibu Yahaya Kaura. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Dan asalin Kauran Namoda ne, wanda a yanzu take cikin jihar Zamfara, kuma ya yi hijira ta neman ilimi zuwa garin Katsina, ya kuma zauna ya ci gaba da da'awa, wanda da su aka ƙyanƙyashe ƙungiyar da'awa da wa'azi ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Su ne matasan masu wa'azi a matakin ƙasa a lokacin da aka ƙyanƙyashe ta. Lokacin yana matashi da ake ba mu labari, ɗan gayu mai jini a jika. Malam Abdulmuttalib Tirayim yana ban labarin shi da yake ya riski lokacin, ya ce an kira shi mimbari wata ran da gudu yake hawa mimbari. Ni kuma na tambaye shi, Sheikh Habibu Yahaya Kaura ɗin ya yi murmushi yana tabbatar min da cewa haka ne. A to yau za mu ce kenan a musulunce jiya ci tsakar dare ya rasu a asibitin Nizamiya bayan ya yi gogayya da rashin lafiya da ta kai shi ƙasar Saudiya neman magani, ya daɗe a can. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa a cikin almahdiyyin, Allah ya wasa masa kabarinsa, ya haskaka masa, Allah ya halifance shi a cikin abin da ya bari. Ubangiji Allah ya gafarta mana idan mun zo inda ya je. Allah ya tabbatar da harshensa, ya ba shi ikon amsa tambayoyin mala'iku. Allah maɗaukakin sarki ya raya bayansa, Allah ya alkinta iliminsa, Allah ya alkinta ilimin da ya bari. Akwai wani wa'azi da ya yi na tashin alkiyama. A wa'azin ina ne ma? Da daɗaɗɗu tsofaffin yan izala sun san wa'azin, sai yana cikin, an aka ce a nuna wa'azi ɗaya ma da ya fita da hankali aka fi sauraron sa duk kafuwar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna zuwa yanzu. Na ji wasu masana suna cewa babu kamar wannan wa'azi, wanda duk ya san shi yana ta faɗan sifofin tashin alkiyama da sunayen tashin alkiyama. Majalisin Tarayyar ba zai manta da Malam Habibu Yahaya Kaura ba. Ya zo wannan majalisi tun tale-tale tare da tawaga ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Har zuwa lokacin rasuwarsa shine a babban shugaba na working committee, kwamitin da yake da alhakin shiryawa da gudanar da wa'azuzzuka na ƙasa. Mutum ne mai amana, tun da ni na riske shi yana cikin mutanen da na sani suka fi kowa amana a cikin jagororin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa. Allah ya masa fasaha da hikima da iya zance a matsayinsa na Basakkwace, akwai sakkwatanci a harshensa, amma yana iya magana da kowa yake iya ganewa. Kuma tun da na san shi, ni fala ban daɗe da shi da yawa, duka-duka shekara 10 muka yi tare da shi. Farkon da na dawo karatu daga Saudiya, Allah ya ƙara wa Malam Yakubu Musa lafiya, ya tura ni fara wakiltarsa a wa'azi a Nasarawa lokacin Goodluck yana shugaban ƙasa. To a nan na ci karo da shi, amma da can na taɓa sauraron wa'azinsa na tashin alƙiyama. A lokacin muka haɗu da shi, Tun daga lokacin da shaida fasaha da Allah ya bashi da kuma damuwa da al'amarin aƙida da kuma gyaran zuciya da gyaran hali a cikin wa'azuzzukansa. Allah ya gafarta masa. Kuma har ya rasu, duk da zai wa'azi sai ya taɓa zuciyar mu. Ya yi ta jinya. Allah ya saka wa Sheikh Abdullahi Bala Lau da alkhairi, da shi da mukarrabansa, wajen ƙara sake tantse wajen ba wa wannan bawan Allah kulawa da kuma lura da dukkan yanayinsa. Ya jure wa rashin lafiya mana Aminu Yahaya Kaura, kuma dai yau Allah ya ba shi sauƙi, ya warke daga jinya, ya koma zuwa ga rahamar Ubangijinsa da muke masa fatan Allah ya karɓe shi a matsayin bako, Allah ya canza masa gidan da ya fi gidan da ya bari, Allah ya canza masa iyalan da ya fi iyalan da ya bari, Allah ya canza masa dangin da ya fi dangin da ya bari, kuma Allah ya gafarta mana idan mun zo inda yake. An yi janazarsa yau a masallacin Bega a Abuja. Da fatan Allah zai ba wa iyalansa haƙuri tare da mu kuma baki ɗaya. Rashin da Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna sai kuma Allah ya musanya mata da wani makamancinsa. Akwai ɗan uwa Malam Haruna, shi ma a nan ɗan uwansa ne ya rasu ko? Na? Yayarsa ce ta rasu. Muna addu'a ita ma Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya haskaka kabarinta, Allah ya kai rahama cikin kabarinta. Kuma har yanzu muna ƙara addu'a, mun yi bayani kuma wa fi zalika kifaya akan jarabawa da muka shiga a nan garin Kano na waɗansu bayan Allah da aka yayyanka su su shida tare da mahaifiyarsu, akan Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya tsare mu kuma ya tsare mu da iyalanmu, Allah ya tsare garuruwanmu da al'ummar musulmai baki ɗaya, Allah ya kawo mana sauƙi na irin waɗannan musibu. A jagorori da shugabanni, Allah ya ba su imani da hattara wajen tsayawa kan hukuncin Allah da tsayar da haddi da kisasi. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya raba ƙasarmu da sharrin masu sharri. Allah ya nisanta sharrin masu sharri daga kanmu. Allah mayar musu da sharrinsu da makircinsu kansu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.